Marayu 400 ne suka amfana da tallafin kayan abinci da ɗinkin sallah daga gidauniyar nan mai suna Orphans in Need Foundation a ranar Litinin 18 ga watan 4 shekara ta 2022. Gidauniya a ƙarƙashin jagorancin mai ɗakin kakakin majalisar dokokin jihar Katsina, Hajiya Jamila Tasiu Musa Mai Gari, ta ƙaddamar da rabon tallafin kayayyakin a sakatariyar ƙaramar hukumar Zango. Kayayyakin da aka ba da sun haɗa da taliya, shinkafa, makaroni, sukari da atamfofi. An kuma raba su ga marayu da suka fito da ƙananan hukumomin da suka hada da Ɓaure, Daura, Mai Aduwa, Sandamu da Zango. Da take gabatar da jawabin ta a yayin ƙaddamar da rabon tallafin, Hajiya Jamila ta nuna godiyarta ga Allah wanda ikon sa ne ya sake nuna musu wannan rana.
Cikin ikon shi ya ba mu dama, gashi mun dawo, abinda Allah ya hore mana mun kawo da a taimaka mutane su samu sauƙin rayuwa cikin wannan hali da ake ciki. To, da fatan za a yi amfani da shi, kuma da Allah za a taya mu da addu'o'i. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Allah Ubangiji kada ya gajiyar da mu. Allah ya ba mu ikon komai kankanta abinda muka samu mu samu mu raba da waɗansu. Babu kamar marayu, yana da daɗi, yana da alfanu kyautata ma marayu. Kamar yadda mai gida ya saba, yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake yana jin tausayin marayu da marasa ƙarfi. To, ni ma ina kwatanta abubuwan da na gani yana yi. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ba mu sa'a. Mun gode.
Da take gabatar da jawabin godiya a madadin wanda suka amfana tallafin, Hajiya Yar Sani Mai Addu'a ta yi godiya tare da addu'a ga Allah da kuma mai ɗakin kakakin majalisar dokokin akan Allah ya saka mata da alkhairi akan wannan abu da ta yi.
Tawagarta da wannan abubuwan da aka kawo na albarka, Allah ya sa albarka a cikin shi. Ubangiji Allah sa wanda aka ba je gida amfana lafiya, da fatan koma gida a sha ruwa lafiya.
Mai ɗakin kakakin majalisar ta samu rakiyar wasu daga cikin matan 'yan majalisun wanda suka hada da na Bindawa, Ɓaure, Daura, Sandamu, Matazu da dai sauransu. Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Crew.